Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da mata rai rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji hirar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar na mulkin sojoji a halin yanzu. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da na mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za mu sa muku kaɗan daga cikin hirar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar mai ci a halin yanzu, wanda yake bayyana wa cewa ƙasar Nijar za ta samu jin daɗi a hawansa, inda yake cewa shi daman shi ba daɗewa zai yi a kan wannan kujera ba, amma yanzu mutanen ƙasar Nijar su fito da wanda za su zaɓa wanda zai maye gurbin shugaban ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu. Inda mutane suke cewa su gaskiya suna son Muhammadu Bazoum har yanzu, amma shi kuma baya son Muhammadu Bazoum. Inda a cikin tambayoyin da aka mai, aka tambaye shi ko menene sanadin yin juyin mulkin da ya tanado a ƙasar ta Nijar, inda yake cewa akwai abubuwa da dama wa'anda ya kamata a yi wa ƙasar ta Nijar, amma shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum bai aikatarwa da ƙasar wannan ayyukuna ba, inda ya ce ko a kwanakin baya an kashe sojoji da yawa da kuma 'yan gudun hijira na ƙasar Nijar ɗin wa'anda suke gudu suke tafiya wasu ƙauyukan da kuma birane, wanda za ka ga 'yan ƙasar Nijar ɗin sun shiga wani mawuyacin hali a kan matsalar tsaro. Inda ya bayyana wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum a kan cewa da a daure a gyara wannan matsalar tsaro ɗin, amma Muhammadu Bazoum ya yi biris da wannan magana ta shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, inda shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin yake bayyana wa mutanen ƙasar Nijar ɗin cewa tabbas wannan shugaban ƙasar tasu ba san su yake ba, don ya kamata a ce ya inganta musu tsaro mai kyau domin kare lafiyar su da kuma magance ta'addanci a ƙasar ta Nijar.